Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce, kashi na biyu.
Malaysia tsorata da yanayin abokin nasa, dan ya daɗe bai ji shi ya ɗaga murya haka ba. Kuma Uncle Zaid yake wa ihun nan? Kai, Rafik baya cikin hayyacinsa. Shi ko Zaid sai daga baya da na sanin cewa Anisa kanwar Rafik ce. Tunda ya ga haka ya san shi ya ɓaci sosai. Kwata-kwata bai san ganin tilan ɗan yayan nashi a damuwa. Rafik ya buɗe ido a hankali ya sauke space akan Zaid. Dan gajeren tsaki yayi ya ce, "I'm sorry." Zaid ya murmushi ya ce, "Je ka kwanta, Rafik. Malesh, kai ma ka wuce gida, Allah ya ba mu alheri." Ya faɗa motarsa. Malesh ma ya shiga tashi ya tayar. Aka bar Rafik a tsaye yana kallon su. Mai gadi ya buɗe gate, Malesh ya fara fita. Daidai Rafik Uncle Zaid ya tsaya. Ya yi winding glass ya miƙo mishi takardun kilishi guda biyu ya ce a hanyar kankara ya siya. Rafik ya amsa yana murmushin gefen baki. Zaid ya ce, "Baka tambaye ni Aiman ba." Rafik ya ɗan yi gajeren murmushi ya ce, "She's fine, she's always." Zaid ya jinjina kai ya ce, "Good night, son." Rafik ya ɗaga masa hannu ya wuce. Nasiba, yau ba darasi ne? Za ki tashi ko sai kin makara? Nena, na ma gama makara wallahi. Amma dai shiryawa nake yi, na kusa gamawa. Nena ta ce, "Kin san na fi kowa son karatun nan. So nake yi naga kin zama dafta." Sibi ta yi dariya ta ce, "Nene, doctor ake cewa. Kuma ai Nene ba karatun da nake yi kenan ba." Nene ta ce, "Ke da Allah raba ni, duk ɗaya ne. Tunda an ce za ki iya yin aikin asibiti da karatun. Dama ni burina in ga eji kalle na na aikin asibiti. Dan idan na je ba ruwana da bin layi." Nasiba ta fito tana dariya ta ce, "O ne akwai abin dariya. Ni kan bari in tafi dan na san nayi latti." Nene ta ce, "Ga kalacin ki can, yanzu na siyo miki kosai, ga koko ma na dama miki." Nasiba ta ce, "Wallahi na tsaya kalaci latti zan yi ne. Usi na can National tana jira na, idan na je makaranta zan siya." Nena bata ji daɗi ba, amma ba yadda za ta yi. Ta ciro 200 a haɓar zaninta ta ce, "Gashi nan ki ƙara." Nasiba ta rungume kakarta ta ce, "Na gode ne, sai na dawo." Har waje ta rako Nasiba tana mata addu'a. Ya shigo gidan cikin shiga ta ƙananan kaya, ya yi kyau matuƙa. A falo ya zauna yana neman layin Rafik, ringing na uku ya ɗauka. "Barka da safiya." Zai da ya ce, "Rafik, ka tashi lafiya?" "Eh," shi ne kawai abin da ya ce. "Ka tafi school ɗin ne?" Nan ma ya ce, "Eh, ina da lectures ne yanzu." Zai da ji daɗi sosai ya ce, "Ni ga nan zan wuce Abuja. Sai na dawo Kaduna ko da biyo ta makarantar mai ban kwana." Rafik ya girgiza kai ya ce, "Ba sai ya zo ba. Allah ya tsare hanya. Ina gaida Aiman ɗina." Zai da ce, "Aiman ɗinka za ta ji. Amma ita kaɗai?" Rafik ya saurin cewa, "Safe journey," tare da kashe wayar. Anisa ce ta sako ta ga Uncle Zaid a zaune. Ta buɗe murya ta ce, "Aunty Mima, ga Uncle Zaid." Ta ƙara gunshi tana faɗin, "Good morning, Uncle Zaid." Zaid ya ɗan yi murmushi ya ce, "Anisa, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau, Uncle Zaid, ba dai yau zaka tafi ba." Ya ce, "Yanzu ma kuwa, yaya ya tashi ko?" "Eh, ya tashi. Uncle Zaid, ina da matsala." Ya ɗan kallo ta, "Na me fa?" Ta gyara zama. "Uncle Zaid, yaya Rafik ne, baya son ina raɓar shi. Kullum da ya ganni kamar ya ga mutuwar shi. Ran na hammari na yi dan na je ɗakinsa." Da ƙara shi magana tana ƙwalla. Zai da sauke numfashi. Shi ma bai san ta ina zai bullo wa lamarin Rafik ba. Kullum sai faɗin rai. Ya kasa manta abin da ya faru a baya. Ya kasa ci gaba da rayuwarsa kamar yadda wasu suke yi idan wata kaddara ta faɗo musu. Ya daure ya ce, "Ki haƙuri Ani, ki san halin Rafik, muskili ne, ki daina shige masa, kin ji? Kar ki je wata rana ya illata ki, ki yi haƙuri. Ki taya shi da addu'a Allah ya shirya shi. Da ina da ikon canza shi da na canza shi, amma addu'a kaɗai yake buƙata." Da sauri Anisa ta ce, "Uncle Zaid, wallahi zan iya canza shi, ina son shi. Zan iya zama da shi a kowane hali. Ku aura masa ni, ni ce alherinsa." Zaid ya yi mamakin Anisa. Banda yarinta ya za a yi ta ce ya aura mata Rafik? "Uncle Zaid, baka ce komai ba." Anisa ta katse mishi tunani. Yaƙe yayi ya ce, "Banda abinki Anisa, wa zai ma Rafik aure yanzu? Rafik fa yaro ne, he's just 24." Anisa ta ce, "Uncle Zaid." Ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Please Ani, no one is getting Rafik married now." Ta yi raurara ido ta ce, "Wallahi ina son Rafik, zan kuma jira shi, zan jure duk wani wulakanci da zai min. Tunda magana soyayya ake yi, bari ku ji labarin raina." Mima ce ke faɗin hakan yayin da take sakowa daga bene har ta ƙaraso gabansu. Sanye take da shara-sharar rigar bacci wadda ko gwiwarta bata rufe ba. Zaid ya ɗauke dubansa daga kanta. Masauki ta akan kujerar da yake zaune. Ta yi fari da ido ta ce, "Uncle Z, ka san irin son da nake maka? Ni ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Kuma na sha mafarkin mun yi aure mun haifi ƙannan Aiman. Uncle Zaid, ka aure ni please." Ya salam. Zaid ya furta a hankali tare da dafe kanshi.
Wasu irin mata ne wa'annan masu tallan kansu? Ya cije ya kalli Mima da ke wuwulla ido don ta burge shi. Wani takaici ya tokare mishi wuya. Ya san Mima na son shi tun kafin ya yi aure, amma ba zai iya aurenta a haka ba, sam rayuwarsu ba ta yi kama ba. Alhaji Habib Lema da matar Hajiya Saude ne suka sauko ƙasa. Da sauri zai tashi ya nufi gurin yayin nashi yana faɗin barka da safiya. Yaya ya ce lafiya lau injiniya, har an yi harama tafiya? Zai ce insha Allah. Ya juya ya kalli matar yayin nasa ya ce madam, an tashi lafiya? Fuska sake ta ce lafiya lau uncle. Yaya ya ce Zaid mu je daga waje, akwai magana da nake son mu yi. Ya ce to yaya. Zaid ya masa sallama dan daga can zai wuce. Ba haka Hajiya Saude ta so ba. Ta so ta ji magana da Alhaji zai ma Zaid. Ta kuma so ta ji me za su tattauna a kai. Mima ta kalli yayi ta rai a ɓace ta ce, Na gaji Sauda. Ya za a na dinga mishi tallan kaina yana ba da ni? Ni fa na fi ƙarfin wulaƙancin ɗa namiji. Hajiya Saude ta murmusa ta ce daɗi na da ke Maryam gaji haƙuri. Ai komai sai an ba a sanna ake dacewa ko? Ki yi la'akari da yadda ni na samu Alhaji mana. Ki ƙara haƙuri, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Anisa ta ce momi ni. Hajiya Saude ta ce shh, matsalar ki Rafiq ko? Ni ma shine kaɗai matsalata. Ba na jin Zaid kwata-kwata, Rafiq nake ji. Amma kar ya damu, in ya san wata ai bai san wata ba. Ku bar komai a hannuna kun ji? Mima da Anisa suka tafi hannu cikin murna suna faɗin sai ke mata ɗaya rak a gidan Habib Lema. Ita ko daɗi wannan kirari ya mata ta haye sama. A hankali yake tuƙinsa yana tunanin maganganun da yayan nasa ya masa a yanzu. Akan karatun Rafiq ne, inda yayin yake cewa kaga Zaid ni sai ne wata da watanni ban ɗora Rafiq a idona ba. Baya yadda mu haɗa hanya. Anya yaran nan baya shaye-shaye? Da sauri zai da girgiza kanshi. A'a, wallahi Rafiq baya shan ko sigari. Yaya ya ce Zaid na kasa yadda da hakan. Shekara 3 kenan Rafiq yana spill over a makaranta. Last upper year spill over from nowhere. Bai gyara ta ba. Last year ma bai gyara ba. Ina tsoron wannan shekarar ma abin ya sake faruwa don da alama abokanan banza yake bi. Su suke bashi ƙwayoyin da yake sha yana taɓa masa ƙwaƙwalwa. Shi yasa ya kasa kwantar da hankalin shi yayi karatu. Da sauri zai ya katse shi ta hanyar cewa a ayaya, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Kowa ya san Rafiq mai ƙoƙari ne da hazaƙa. Har ka manta tun da Rafiq ya shiga Umar Musa shine overall ɗinsu? Komai ya dagule ne sakamakon ƙaddara da ta riga fata, amma insha Allah komai zai daidaita. Alhaji Habib ya jinjina kai ya ce, haka ne, Allah ya kyauta. Amma ka san har yanzu baya min magana? Zaid ya tashi yana dariya ya ce bari na tafi yaya sai na dawo ƙarshen sati. Alhaji Habib ya yi dariya, wato baka son laifin shi ko? To Allah ya kiyaye. Wata tsohuwa ya gani a gefe tana sa mai hannu. Ya yi mamaki dan ba a bakin titi yake ba. Har yanzu bai fita daga cikin unguwar ba. Ya ɗan gangara ya sauke gilashin motar shi. Ya ce lafiya iya. Tsohuwar ta ce yauwa bawan Allah, taimaka ka zo ka duba min layin wutar can. Ƙauri yake yi. Na fa minti 30 a tsaye ko zan ga wani namijin da zai duba min. Amma tun ɗazu shiru. Zai da ya shiru yana karanta tsohuwar nan. Can ya fito ya kulle ƙofar ya ce mu je na gani. Tsohuwar ta ja shi cikin madaidaicin gidanta. Daidai gurin, fuse ɗin har ya fara spark. Subhanallah, kin ga ya fara kama wuta. Zai da ya ga inda ya ɓata lokaci wayoyin gurin za su fara ci, kuma ba a san inda wutar za ta tsaya ba. Ya yi jihadin sa hannu ya zaro fuse ɗin ya cillar. Tsohuwar ta sa ihun murna har da tafi ta ce sannu ɗan albarka, Allah ya sa ba abin da ya samu hannunka. Zai da ya ɗago hannun shi cikin ikon Allah ba abin da ya samu hannun. Ya dube ta ya ce ina zuwa, ya fita. Tsohuwar ta bi shi da ido. Motarsa ya shige. Bayan mintuna kaɗan sai gashi da mai gyaran wuta. Zai da ya kalli tsohuwar ya ce to iya, ga mai gyara nan, ni zan tafi. Baki buɗe tsohuwar na take kallon shi. Bawan Allah tsaya. Zai da ya tsaya. Ta ce na gode kaji, Allah ya biya ka. Zai da ya murmushi. Amin na gode iya, ni na wuce. Da sauri ta ce dan Allah ka tsaya. Na kwaɗanta maka zogale? Ya ce wallahi sauri nake yi. Kaduna zan tafi yanzu. Ta ce to ɗan jira da sauri na shiga kicin. Ba jimawa sai gata da baƙar leda ta miƙa masa. Ya amsa yana mamakin menene a ciki. Ta ce kayan miya ne irin su daddawa, kuka, kanwa da suka nan fari. Ya ce to ni iya. Ta kasa shi ta hanyar cewa ka kai wa uwar gida. Idan babu kuma akwai mahaifiya. Zai da sake wani murmushin. Farar tsaye ya ji tsohuwan nan har cikin ran shi. Ya ce to na gode iya. Ta ce ba komai. Har ya juya ta ce ni kam in ka ce min iya sai na ji kaman ka mai da ni tsohuwa. Zai da ya dariya sosai. Ya ce ai tsohuwar ce. Ta ce kai bawan Allah ban wani tsufa ba. Ya ce to shekarun ki nawa? Ta ce goma goma guda shida sai kuma huɗu. Zai da buɗe baki ya ce la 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 64 fa kenan. Eh lalle baki tsufa ba. A tare suka yi dariya. Ya ce to me zan dinga kiran ki da shi? Ta ce yanda jikokina suke ce min ne ne. Zaid ya murmusa ya ce to ne ne. Ta ce kai ya sunanka? Sunana Zaid. Ta ce to Zaid bawan Allah. Ya yi dariya ya ce to ne na bari in wuce kan nai rana. Ta ce gaskiya ne, in ce Kaduna za ka ko? Ko ka san ɗana? Hafizu Mamman.
Fari ɗan Fulani. Dariya sosai Zaid ya ce, Nena, Kaduna babban gari ne, ba yadda za a yi na san shi. Ta ce, to don Allah ka bincika, duk Kaduna shi kaɗai ne. Zaid da ya ƙosa ya tafi ya ce, to ne. Ya ciro kuɗi ya sallami mai gyara, sannan ya ƙara yi mata sallama. Har bakin motar shi ta raka shi. Tana ɗaga mai hannu tana masa addu'o'in neman kariya. Ya tada motar shi ya yi ribas, ya ɗau hanyar barin unguwar. Nena bata koma ciki ba sai da ya ƙure ganin ta kafin ta koma cikin gida. Bini bini sai ta saki murmushi tana tunanin Zaidu bawan Allah. Asalin sunan Nena Amina, amma an fi saninta da Amine ne. ‘Ya'yanta shida, dattijuwa ce mai kimanin shekara 65. Mijinta ya rasu shekara 20 da suka wuce, ya bata da ‘ya'ya biyar. A halin yanzu biyu ne suke da rai, uku sun rasu. Cikin waɗanda suke da rai akwai Fatiti, ita ce ɗiyan Nena ta biyu, tana aure a jihar Jigawa da ‘ya'yanta uku, Amina, Umar da Muhammad. Muhammad Bashir shine autan Nene, yana zaune da matarsa da ‘ya'yansa biyu a Malali cikin jihar Kaduna. Nasiba ita ce ta farko, sai kaninta Anan. Muhammad ya yi aiki a National Trust Fund kafin a kulle kamfanin. A halin yanzu baya aiki, amma yana karɓar fanshansa duk wata. Nasiba yarinya ce ya kimanin shekaru 19. Ba za a sa Nasiba a jerin farare ba, haka kuma ba za a sa ta a jerin baƙaƙe ba. Wankan tarwaɗa ce mai dara-daren ido. Idan ta yi murmushi kuma tun ta lotsa. Ba ta fiye tsayi ba, kuma tana da ɗan jiki daidai ita. A taƙaice dai Nasima ta kai macen da ake kira da masu kyau. Ta yi karatunta na nursery, primary har ma da secondary a Kaduna Capital School. Bayan ta gama ne baban ya siya mata JAMB. Da ɗoki ta ce, "Abba, ai Katsina zan sa ko?" Yara dai ta cikin wasa ya ce, "Kina nan, don ko riga cikin ba za ki wuce ba." Ta turo baki tare da bubbuga kafa ta ce, "Ni dai wallahi Abba bana son kasu. Tun nursery ɗina a nan na yi Abba, shekara 15 ina karatu a Kedi. Ai change of environment ma yana da daɗi. Kaga sai in kular maka da mamanka tunda ta ƙi yarda ta dawo nan da zama." Umma ta ce, "Eh, kin yi gaskiya Nasima. Nena na buƙatar wani a kusa da ita. Tunda an yi an yi ta dawo Kaduna ta ƙi yadda, ya kamata ki je can ki karatun. Mutum ai rahama ne." Abba ya jinjina kai. Ya ce, "Ko dan Nena zan baki ki je Katsina karatu." Ta yi ihun murna ta ce, "Yauwa abban mu." A nan ne ya ce, "A Dasima, yanzu kina murna zaki tafi ki banni ko?" Sai ya fashe da kuka. Da sauri ta rungume tilan kanin nata, ita ma tana kuka ta ce, "Yi shiru a nan. Ai zan dinga dawowa hutu kaji? Kuma ga abban mu ga Umma, ai kaga kai ba kai kaɗai ba ne ko?" Da kalamai masu daɗi ta rarrashe shi har yayi bacci. Ta ɗauki fam ɗinta ta fita zuwa ɗakinta. First choice ta cike Umar Musa Yar'adua University Katsina. Haka ma second choice makarantar ta saka. Ta cike course ɗin microbiology don lokacin makarantar ba su fara medicine ba. Abba ya kalli matarsa ya ce, "Ummin yara, gidan nan na layout," yana nufin gidan gadon shi. "Ina ganin zan tada mutanen ciki ne ta koma can. Gidan ƙofa uku ya tsufa. A nan aka haifi marigayi yayi Shehu fa." Umma ta kaɗa kai ta ce, "Lalle gidan ya tsufa kam. Kin ga kuwa sai ta koma gidana na layout ɗin." Umma ta ce, "To Allah ya sa ta yadda. Da yadda take son unguwan nan, raba ta da shi sai Allah." Saboda mutane da abokan arzikinta ya sa ta hana ɗauko mata wacce za su dinga zama saboda kaɗaici. Abba ya ce, "Ai ne in ta kafe ba mai tankwara ta, amma ba komai, na san yadda za mu bullo wa lamarin." Ummi ta ce, "Gidan fa?" Ya ce, "Sai in gyara a zuba 'yan haya a ciki." Cikin ikon Allah watannin da ba su wuce 10 ba, Nasima ta samu admission a jami'ar Umaru Musa, kuma suka bata course ɗin da ta zaɓa. Gabaki ɗayansu suka zo Katsina don rako CB, dan daga registration ba za ta dawo Kaduna ba. Nena ta murna dawowar Nasiba gurinta, dan tana son jikokinta sosai. Bayan sun huta Abba ya keɓe da mahaifiyar shi, ta ce, "Ya aka yi ne Muhammadu?" Cikin ladabi yake magana ya ce, "Nena, gidan nan ya tsufa, katanga kamar za ta faɗo. Shi na ce ki zo mu koma gidana na layout." Ta yi saurin katse shi da faɗin, "Kai tsaya, ni da gidan nan mutu ka raba. Shekaru sama da 30 ina zaune a unguwar nan lami lafiya, kawai sai ka ce wani in tashi? To na ƙi garin gwamnan, wato dan na ƙi garin gwamnan shine ka zo da wannan salon ko? To ba zan tashi ba, ina nan ni da gidan nan mutu ka raba. Idan katangar ta tashi faɗowa ta faɗo a kaina. Kaga na yi mutuwar shahada kenan." Abba ya ja numfashi dan dama ya san za a rina. Ya sadda kansa ƙasa ya ce, "Nena, ba wai ga baki ɗaya zaki koma can ba, gyara za a yi. Idan an gama ɗaga katangar sai ki dawo." Ta ce, "Yaro, ni za ka yi wa wayo? Ko da nake ƙauye ba a riga na zauna ba, ka fita a idona." Abba ya girgiza kansa, ya ciro waya ya kira yayarsa Fatiti. Ringin biyu ta ɗauka, ya mata bayanin ƙudurinsa akan Nene. Ta yi na'am da maganar. Ya miƙa mata wayar, ita ma ta yi amma Nene ta ce a'a. Ummi ma ta sa baki. Sai da aka kai ruwa rana kafin ta yadda. Ta ce, "Ni abin da yake bata min rai shine unguwar shiru kamar ta mayu. Baka ganin kowa a waje dan bakin hali." Daga abban har Ummi ba wanda ya tanka mata dan kar ta canza ra'ayi. A ran na Abba ya kira masu mota suka kwashe kayan Nene na buƙata suka kai gidan layout. A ran nan ne Nene ba ta yi kwanan ƙofa uku ba.
Abba ke raka Nasiba registration. A gurin registration ne ta haɗu da Usi da Mimi. Usaina Umar ita ce Usi, Aisha Salis kuma Mimi. Ƙawayen juna ne, tun JS1 suke tare. Usi da Mimi suna da kirki sosai, suna son junansu. Mimi ta fiye surutu da kauɗi, Usi kuma akwai jan mutane a jiki. Wurin signing course form suka haɗu, inda Nasiba ta tambayi Mimi da ke bayanta a layi biro. Ta ce, "Don Allah ara min biron ki na rubuta namba ɗina, nawa ya tsaya." Mimi ta ɗan yi murmushi ta ciro ta bata. Mimi na son kyawawa. Ta dube ta ta ce, "NBC kike?" Ta ce mata, "Eh." Ni suna na Mimi, wannan ƙawata ce Usi. Sibi ta yi dariya ta ce, "It's nice meeting you all." Nan suka ɗinke da labari har ta kai su ga exchanging numbers. A nan ne suka gano gidan su Usi ba shi da nisa da gidan Nene. Haka abotarsa ta samo asali. Wannan kenan. Kin san jiya sai da na mafarkin azababban guy ɗin nan? Mimi ta faɗa. Usi da Sibi suka yi dariya. Usi ta ce ya haɗu kan ba ƙarya. Sibi ta ce ku ba kuka ga fuskar shi, ni jiya na ai a tsorace nake. Mimi ta yi tsaki. Ai wallahi kina ba da mu. Ki ta noke-noke kamar wata wacce ta yi ƙarya. Sibi ta ce ban yi ƙarya ba, amma ai kunya adam mace ce. Mimi ta kaɗa idanuwa ta ce story of the gods. Usi ta yi dariya ta ce ya isa, ku tashi mu je library mu fara assignment ɗin wagini. Nasiba ta ce wallahi yunwa nake ji. Daurewa kawai ne aka gama first lecture. Usi ta ce kin san dai gobe za a yi submitting. Kuma gara mu yi mu kawo kafin 12 Mr. Ola ya shigo. Kin dai san rules ɗinsa ba a shiga idan ya shiga. Sibi ta ce ba za ki gane yunwa da nake ji ba ne. Ku je ku mana assignment ɗin. Mimi ta ce a'a, sai dai mu je tare. Sai mu fito mu ci abincin 12 saura minti 30. Sibi ta ce I can manage har time ɗin, ku mu je. Da sallama ta shiga cafeteria, tsirarin mutane suka amsa ta dinga rarraba idanu, dan yau kaɗai ta zo cafeteria ita kaɗai. Dalilin hakan kuwa shine ba su gama assignment ɗin ba kuma ga 12 saura minti 15. Mimi ta ce tunda kin fi mu jin yunwa ki je ki sauri ki ci abincin. Sai mu haɗe a class amma fa ki sauri. Dan mu ma duk ta ƙare tafiya zami. Sibi ta ce okay, mu je ko Usi? Mimi ta ce wallahi ba za ta je ba. Kenan ni kaɗai za ku bari a nan? Ki tafi kawai dan you are wasting your time. Sibi ta harari Mimi ta ce in kun gama kar ku yi sauri. Suka yi dariya duka. Sibi ta wuce straight gurin reception desk ta ce, sannu ku ko? Yaron ya amsa da me za a kawo miki? Ta ce ni kan bani koma me sauri nake yi, aji zan shiga yanzu. Ya ce to, ya shiga ciki da sauri, dan sauri ma ta kasa zuwa ta nemi gurin zama. Jim kaɗan sai gashi ya fito da tire. Hajiya baki zauna ba? Ta ce miƙo min kaji. Tire ɗin ya bata, fried rice ne da coleslaw, sai pure water. Nawa ne kuɗin? Ya ce 300 ne. Ta ciro ta bashi ta karɓi tire ɗin. Sai dai me? Juyewa take da wuya ta ci karo da wani. Bata san lokacin da ta saki tire ɗin abincin ba. Duk kayan ciki ya zube. Da idanuwanta da suka kaɗa suka yi ja ta kalli wanda ta bige. Shi ko tunani yake wani mai kasada ne zama masa da abinci a jiki. Yana ɗagowa suka haɗa ido. Tsaf ta gane shi. Shi ne na gaban motar jiya. Haushi ya tarnike ta da ta tuna irin wulakancin da suka yi musu na ƙin ɗaukar su don tana sanye da niƙab. Rafiq ya ɗan yi guntun tsaki. Da zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya juya don tafiya. Nasiba ta yi saurin shan gabansa tana huci tare da riƙe ƙugu. Ranta a matuƙar ɓace yake. Ga haushin ya zuba mata da abincinta, ga haushin yunwa, ga haushin missing lectures ɗin da za ta yi, ga haushin bata da wani kuɗin da za ta sai abincin. Idanta ya kawo ruwa ba tare da ta sani ba, hawaye suka fara zubowa daga idanta. Rafiq ya ƙura mata ido. So yake ya tunkuɗe ta ya tafiyarsa dan ba halinsa ba ne tausayi. Bai damu da damuwar kowa ba, amma abin mamaki sai tsanci kanshi da ce mata, me kike so? Ta sa bayan hannu ta share hawayenta ta ce, ba kai ne ka tsaya a bayana ba na kifar da abinci na? Kuma shine ka juya za ka yi tafiyar ka? Baka ban haƙuri ba. Ga yunwar da nake ji. Abin da ya fi ban haushi shine zan yi missing lectures ɗina. Kallanta kawai yake yi, ba wai ya fahimci bayanan da take mishi ba ne, dan shi ba ma abocin sauraron ƙorafe-ƙorafen mutane ba ne. Yana iya maka laifi ya fika zuciya. Amma dai ya ji ta ce za ta yi missing lectures. Mutane sai kallon Arlema suke yi, dan da wuya kaga yana magana da namiji balle mace. In ka gan shi cikin cafeteria to take away ya zo yi. Ya kalli mai ba da abincin ya ce sake zuba abincin. Ya samu guri ya zauna. Bai ƙara bi ta kanta ba. Tsaye tai tana murza idanuwanta. Cleaner ya zo don share gurin. Can sai gashi an kawo wani tire ɗin. Kallanta ya ce zauna. Ba musu ta zauna ya tura mata tire ɗin gabanta. Ta kalli abincin ta kalle shi. A ransa ya tsaki ya miƙe ya fita.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!